Kama ɗan kidnapping ya ce a fim ɗin Gidan Badamasi ya koya. Daga wando Kamfai ya koma kan gwamna. Mata masu katobara a gidan rediyo sun tada ƙura. Wani labari da ya karaɗe shafukan sada zumunta a yau shine na wasu matasa da aka samu da laifin garkuwa da wani ƙaramin yaro, wanda bayan sun karɓi kuɗin fansa asirinsa ya tono. Sai dai wannan ba shine bakon labari ko kuma abin da ya fi ɗaukar hankali ba, face yadda wanda ya jagoranci lamarin ya bayyana ya koya haka ne a fim ɗin Gidan Badamasi.
Me sunanka?
Sunana Hassan Umar Gwammaja.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 26.
A ina kake da zama?
A unguwar Gwammaja.
Ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai an kamo ka. Ba mu labari, laifin me kai aka kama ka?
Laifin da ne aka kama ni, na ɗauke ɗan maƙocinmu wanda bai wuce gida uku ne tsakaninmu da shi ba. Muna buƙatar a ba mu kuɗi saboda wasu buƙatu namu na yau da gobe. Wallahi tsautsayi ya sa muka je ne shawara da abokina, sai muka je muka Abokina shine Abdallah, ƙanin wani abokina a Gwammaja, Habibu.
Waye abokin naka?
Sai shi kuma ya je samu abokinsa, sai suka yi shawara da shi akan da Allah za a kawo mai ɗa, babansa zai je Legas saboda yanayin hanya, baya so ya walar da yaro tun da ba mace a tare da shi, yake so a ajiye mai shi. To shikenan, shi kuma sai ya ce a kawo shi, amma kuma nawa za a bashi? Sai ce za a bashi 50,000. Muka ce 50,000 gaskiya yayi yawa. To ana nan dai, ana nan dai, muka daidaita a 30,000. Aka gama, muka ce mai da Allah a kula da yaron nan saboda yaro ne ƙarami, baya cin abinci, a ringa dai babba shi kula, saboda mu ba wai buƙatar mu a walar da shi ko ya sha wahala ko ya mu kuɗin muke buƙata. Shi ma kuɗin abin da ya sa muka buƙace shi damuwa ce ta yau da gobe. Wannan dai shine abin da
A me kuka ɗauki yaron?
A ƙafa muka ɗauke shi.
Da kai dawa?
Ni ne kaɗai na zo na ɗauke shi kafin rana, amma mun yi target da ni da aboki na mu biyu, sai dai kuma ranar gaskiya ranar da mutane a layi shine ba mu ɗauke shi ba. To ni kuma sai washe gari sai na samu ya fito makaranta, sai neman yan dabaru ya taho, sai muka ɗauko shi na taho da shi.
A me ka tafi da shi bayan ka ɗauke shi?
A ƙasa na tafi da shi har layin jirgi cikin unguwar Gwammaja.
Nawa kuka nema a baku?
Da farko muka ce muna buƙatar miliyan 50, sai suka ce gaskiya babu wannan kuɗin, mace ce ta yi mana magana. Can sai muka ce to a ba mu miliyan 10, ita ma dai ta ce gaskiya a yi haƙuri ba za a samu ba. Daga can sai aka ba wa namiji waya, muka yi magana da shi, Abdallah ne ma ya magana da shi, sai ya ce ana buƙatar miliyan 10 nan lalle lalle, in ba haka ba za mu bar garin nan. Shikenan aka samu sa'a, sai suka ce mana dan Allah mu ya haƙuri, ko miliyan 2, miliyan 4 ma suka ce za su bayar. Ana nan ana nan sai suka ce a yi haƙuri, miliyan 1 za su iya ba mu, dan Allah dai su abin da suke so kar mu cutar musu da ɗansu, kar mu ba shi wahala. Muka ce babu abin da ɗansu muka yi masa, yana cikin aminci insha Allah, kuma za su riski ɗansu ba tare da wata damuwa ko wata matsala. Wannan shine abin da Miliyan 1 muka karɓa.
Nawa kuka karɓa? Nawa aka samu a wurin ku yanzu?
Yanzu an samu 900,000 daidai a hannunmu da 30.
Bayan kun karɓi miliyan 1, me yasa ba ku saki yaron ba?
Abin da ya sa bari muka yi da sai sawu ya ɗauke mu je mu sake shi. To sai muka lissafa cewa in muka sake shi a unguwar Gwammaja an sa tsaro da yawa. Sai muka je muka ɗauki yaron muka kai shi babban layi, sai muka samu almajiri muka ba shi ₦500, muka ce dan Allah sabo da yaron kai ya salwanta kenan. Sai muka ce da Allah ga yi ta 'yan sanda can, dan Allah ya taimaka ya kai musu shi, ya ce ɓata yi.
A sau nawa ka taɓa irin wannan abin a baya?
Wallahi ba mu taɓa yi ba. Wannan karin ma abin da ya sa muka yi, ni dai gaskiya a ɓangare na ana bi na bashi.
Nawa ka taɓa a cikin kuɗin? Nawa aka taɓa?
Duka abin da muka taɓa a ciki 70,000 ne.
Me kuka yi da ita?
Wallahi mun dai yi kashe-kashen kuɗi, mun ci abinci, mun ba wa masu acaɓa, sannan mun sa kati, mun sai layukan waya, sannan dai duk dai abin da muka ranta sai da muka cire su a wannan 70,000 din, har da man da muka zuba.
A ina ka ga wannan abu na ɗaukin yaro a nemi kuɗi? A wani wuri ka gani ka koya ka yi tunanin kai ma ka yi?
Gaskiya tsakani da Allah na kalle shi ne a wani fim da ake haskawa Gidan Badamasi. A nan wallahi na koya, sai nake ganin kamar mu ma za mu iya koya ta wannan fuska, amma insha Allah ba za mu sake ba.
To kai baka taɓa tunanin dama cewa za a kama ka ka zo hannu ba ne?
Wallahi na taɓa tunani, saboda ni na san ba abin da zai yiwu a Najeriya a ce ba a samu ma'aikata sun shiga cikin lamarin ba. To amma yanayi ne na buƙatuwa, ka san kowa tana a kan kansa wallahi.
A ina kuka samu lambar mutanen gidan da kuke kiransu a waya?
Lambar mutanen gidan kamar yadda muka same su da aka rubuta a takarda, sai muka je layin ba tare da kowa ya gan mu ba, sai muka samu almajiri muka ce da Allah ya je ya kai wannan lambar zuwa cikin gidan.
Za su kirawo, in suka kirawo mu kuma sai mu kashe, in mun fita daga nan sai mu kira su a waya mu gaya musu me ya faru, kuma hakan akai.
Me matakin iliminka na addini da na boko?
Matakin ilimi na na addini, na sauke Qur'ani, na yi haddasa, sannan ina yin karatun hadisai sosai na littattafai na musulunci.
Karatun boko fa?
Karatun boko na tsaya daga kan sakandare, zan tafi kas sai na bari.
To me karatun addini ya koya maka?
Karatun addini abin da ya koya mun gaskiya ko koya mun abubuwa da yawa wanda ni kaina na ƙaru da shi.
A ina ka koyi wannan aika-aikan da ka je kai?
Wallahi tallahi a wannan fim din ne da na gaya ma, amma ban taɓa yi.
To kai yanzu gashi kana da ilimin addini, sai ka je ilimin addini a gefe ka tafi neman ilimi na fim ko?
Wallahi tallahi ba haka bane. Ka san wannan kallace kallacen ne sai ga mutum ya ji ya ɗauki ilimin da ba nashi ba. Amma fi sabilillahi ba mu taɓa yi ba, kuma Allah da ba za mu sake ba.
Za mu gurfanar da kai a gaban kotu. Akwai wata ladawa da kake yi?
Wallahi ina da dama sosai sosai sosai. Ubangiji Allah, Ubangiji ya ba su haƙuri wa inda muka yi wannan aika aika. Allah ka ba su ikon su yafe mana, sannan wallahi ba za mu sake ba.
An daɗe dama ana suka ga masu shirya fina-finan Hausa, musamman da ya kasance su ne suke magana da yaren da muke ji, da zargin suna gurɓata tarbiyya, wanda hatta da kwacen waya an danganta shi da wasu fina-finan Hausa da ake ganin yawaitar ya ta'azzara harkar kwacen wayar a jihar. Wanda jin wannan bayani ya saka masu wancan zargi ƙara tabbatarwa. Idan ana magana ta ɓata tarbiyya, a nan ma wata saɓa lamba ce wani gidan rediyo ya yi, da aka ga wasu manyan mata suna maganganu na sakin layi da sunan koyar da yadda ake kwanciya aure, inda suka ringa fiɗe biri, lamarin da wasu ke ganin an saɓa lamba. Ko da dai ba a bayyana sunan gidan rediyon ba, amma wasu sun tabbata a garin Kano ne, kuma shirin sakin sa ake yi a rediyo, kowa yana ji, yara da manya. In ko haka ne jama'a, ina Hisba take? Bari dai ku ji irin sakin layin da matan suke yi.
Irin wannan yabanyan haka ai ya kusa ya tadda kayan aikin ka.
Ya mata.
To so yake idan za a mai wannan tsain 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 din, sai ta sa hannu ta daga su, ta wannan din su. Sannan idan kuma mace ce, sai su ce wannan al'amarin, wannan barin gashin nan da take yi yana ji musu ciwo.
Kin gani, to ita ba zai ji mata ba.
A ita ake san ita wajen nata na rogi ne, ba zai ji mata ba.
Zai ji mata sosai ma.
A to a ta in ba yana in ba suna tunanin hakan ba, in har ka san cewa idan ita ta bari za ka cutu, zai iya maka illa, to ita ma fa za ta iya cutuwa.
Sosai ma za ta cutu gaskiya.
Kuma in kana son ka ji daɗin al'amarin nan ya kasance kana ƙanshi, ita ma tana ƙanshi, komai in ka kai hannu ka ji shi lafiya lau.
To kai kanka zaka ji jin daɗin harkar.
Ɗauki ma za ka riƙa yi, kuma ba za ka riƙa jin ƙyashi ko ƙyama ko wani menene na kai kanka wannan wuri ko hannu ko da kai ne.
Za ka kai ɗan aiken ka babu gargada.
Babu fa.
A yaro ba kiya kenan. A Allah, yaro ba kiya kenan.
To amma yanzu a ce ka je kai, a kaddara ita ce take wannan abin. Na tabbata sai kin ga cin mutunci kala.
Sosai ma, sosai ma.
Ƙananan maganganu.
Sosai.
Ƙananan maganganu da fi'ili, abubuwa kala kala.
Kala.
A lokacin zai amsa sunansa na namiji. A lokacin nan wannan halayyar na namiji zai bayyana a tare da shi. To sai kin ga abu kala kala. To dan Allah dan Annabi, in har kana so a je maka yacce kake so, a yi maka shafan siminti, a yi maka filasta, in so kake a yi maka shi ma gyara.
Gyara ka gaskiya ka.
Gyara in so kake a yi maka, to wallahi ka gyara. In ko baka gyara ba, kai ma ko ba za ka samu yacce kake so ba.
Ya kamata Ita ma kuma mace, ita ma kuma ta zama mai gyara.
Tabbas.
Eh, dan gaskiya wasu matan akwai wani gidan
Wannan askin sai na tabbata na maka shi a wannan gurin. Sai haba, sunan wata unguwa wai Sallari.
Sallar ku Sultan suna. To kin ga ko ala misali yanzu kaman wata da ta dan ban labarin ta ita ma. Kin ga lokacin da ta taho gida. Kin ga ai aka tambaye ta menene me ya kawo ki gida. Ta yi irin shiru ɗin nan. To akwai wata kamar cousin ɗinta haka dai. To ita ce take dan ba ta shawara, ta dan ba ta ɓoye mata gaskiya wasu abubuwan ta.
Na fahimta.
To sai ta kira ta gefe ta ce, gaskiya ni fa kin san me matsala ta? Ta ce a, ta ce ni fa matsala ta gaskiya ba a kai min lamari. Lamari baya tafiya.
Ba a je mata junction.
Sai ta ce Ba a je mata nan kuwa bus stop. Sai ta ce me ya faru? Sai take ce mata gaskiya in ya zo ka kirki ƙirga ƙirga, ta ce kaman kaza.
Sai kirik.
2 minutes Ai ya riga ya zubar.
Shikenan.
Shikenan, kar ki ƙara, kar ki rage.
A sababu din kenan.
Ta ce ita kuma gaskiya a lokacin nan gaskiya komai yake ɗaguwa.
In baka da haƙuri kai wa namiji abu, a ce kawo namiji fyaɗe.
To.
A ce tai wa mijinta fyaɗe.
Fyaɗe. To kin gani?
To kai kuma ka yi haka.
Ita kuma gaskiya ta ce ita fa gaskiya gashi lamarinta. To kin gani wannan sai na ni da take ba labarin ne dariya, nace mata to yanzu ya kuka ƙarke? Ta ce zan zo ni zan ƙarasa miki bayani. Ce sai kin zo. Gaskiya wannan kin ga ai da zalunci.
A'a, da zalunci.
Minti 2 fa. In ma ba lafiya na sai nemi magani.
Akwai magunguna kala kala.
Akwai magunguna Kala kala.
Kala kala da zaka sha.
Sosai ma.
A lokacin ya to ai kai kanka a wannan minti 2 kawai dai ka dai zo ne, amma kai wa kanka ƙwauro. Ina daɗin yake a minti 2? Ina daɗin yake a minti 2?
Ta ce wallahi Anti Zee.
Anti Zee, minti 2 fa. Eh, gwani gwani.
Amma fa shi yana so fa a lelaya mishi.
Eh, kaji ko san kai.
Hadda matsa min nan, taɓa nan, amma shi kuma ba zai iya masa.
Sai dai wargajin wargajaja, langaban langaɓoɓo.
Langaban gaske ma kuwa.
Ha, ban yarda da wannan lamarin ba. Ai Bature ya ce do me and do you. Ko ba haka ba?
Wannan haka.
Ka yi mai in yi maka, wannan abu fa na jin daɗi ne. Ko ba haka ba? Kai sa in ji daɗi, ni ma in sa ki ji daɗi.
Ko kuma ki ga shi kuma gashi nan shaf shaf.
Titi, wani yaro kuma shaf shaf ana zanen kalau.
Akwai haka ta ban labari, tana gaya min, na tausaya mata sosai, na tausaya mata, domin ta ce wallahi ita gashi sai in ya dan kai din hannun nan ne shine za ta dan samu ta dan samu relief.
Salama.
To shi kuma ba zai kai ba, yana kamar kyankyamin ta ne kuma wallahi tana gyara sosai.
A'a.
Sheva ɗin nan da take tana sheva sosai, komai gyara tana yi. Amma fa shi ba zai iya kaiwa ba. Ita ta koya mishi ma wasu abubuwa.
To ai gara ma a ce kai ka koya mata.
Ta zo ta biyu Ta biyu ta zo. To sai ke nuna mata, ke kin fiye tsare-tsare, ke kin fiye menene. Ta ce ni ka ce ta amina, wallahi ita ta koya mai wasu wasanni.
Da bai iya ba.
Bai iya ba.
Sai dai kawai ya langaɓe.
Langabu kuwa.
Eh, sai dai kawai shi komai a mai.
Komai kuma da ya zo shi ya waye da yin haka. Kai ki ga yadda yake mata, amma fa shi fa ba zai biya mata nata buƙata ba. Kin ga ai akwai zalunci.
Akwai zalunci, akwai zalunci. Don duk inda aka je yana zalunta.
Wallahi akwai zalunci, dan kan ta zo ita shi ya zo.
Kuma shi kenan.
Shikenan.
Da an yi shi kenan sai ya kirf ya faɗi kaman zakara ko namijin agwagwa.
In ya Tana zaune. Tana zaune bakin ciki ishe ta, sai kuma yana ta
Kin ji ko?
Ta ce wallahi kamar ta sa kuka.
Kin ji ko?
Ta ce ya ilahi, ina zan sa raina?
A'a, ba a haka.
Sai na ce mata ki ci gaba da haƙuri, ki ta jan shi haka. Ta ce
A'a, Anti Zee, wannan fa lamari ba a haƙuri da shi.
To
Anti Zee, in aka ce za a yi haƙuri an cuci mutum shi.
Game da batun ɗaga ɗan kamfai kam, reshe ya juye da mujiya, domin kuwa kafafen yaɗa labaran kudu sun karaɗe da ba da labarin cewa gwamnatin Kano ta raba wa mata tallafin 'yan kamfai a lokacin kamfen. Wannan batu ya ɗauki hankali da ya sa kafafen yaɗa labarai da gidajen jaridu suka dinga wallafawa. Ba ma su ba, hatta 'yan TikTok ɗin kudu ɗin abin da suke magana a kai kenan.
I just opened my phone and I saw this news. Please, make una no vex. Is this thing real? The headline says that Kano State government is distributing pants to women for campaign for 2027 election. And now I no even get problem with this thing. If una give them anything, that one na una papa business. My problem is say the pants na red, and the person wey be say they want make you vote for, im face dey the pants. So now, wait, wait, wait. You just go work, you had a rough day. By the time wey you dey come back, you go hear say they share something for, if say politicians share something for your area. Now you go ask your wife, say, how far, you collect for the thing wey they share? She say, yes o, honey, I collect two. You say, how far, show me the thing. Now she show you red pants with another man face. Somebody tell me I'm dreaming. They share pants for people wife for election. Ha! But what am I saying? Like, we're in a country where they open mouth and told us that snake and monkey carry 37 million and all of us, nothing happened to the people till today. I don talk am before. Say this country wey we dey, na GTA na im we dey. Anything goes. And as far as you get the right cheat code, you go fit escape anything. And guess what? The bad people always live long, survive, and live the best life. Their children will continue living good life. Swear no dey work. If swear dey work, some people no suppose dey alive. I dey tell you, prove me wrong. You dey share pants give people wife with your face for the kpeku side. Ha! I mean, I go download card in jare. If you use this promo code, I will give you 3 kpa. Eneja, Eneja. Like, do yourself. Also, the pants get good quality, sha. Now what?
Babban abin takaicin ba ma wannan cece kucen bane, irin comment ɗin da ake na muzanci ga gwamnan ya fi komai tada hankali. Inda za mu iya cewa ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya, an yi dan a ci zarafin Kwankwaso, lamarin ya koma kan gwamna. Da fatan Allah ya kyauta.